So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke tattauna wato batutuwa da kuka yi tambaya ko kuka nemi ƙarin haske a kansu ta hanyar shigo da malamai su yi jawabi su ba da fatawa akan matsalolin da suka shige muku duhu, sawa'un wa'annan matsaloli sun shafi hukunce-hukunce na ibada ne, tsarki, alwala, sallah, zakka, azumi, hajji da dai sauransu, ko kuma abin da ya shafi mu'amala ne na cinikayya, saya da sayarwa, da ma sabbin matsaloli da ka faɗo mana a wannan lokaci duba da yanayin ci gaba da ake samu na zamani da kuma hada-hada ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da ma wayoyin hannu da ma aiki da yanar gizo. Shirin fatawa ya karɓi bakuncin babban malaminmu a Sheikh Dr. Bashir Ali Umar, babban limamin masallacin Alfurqan, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya. Dr. muna maka lale marhabin a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yawa masu kallo, kamar yadda yake, insha Allah za mu fara da rubutun tambayoyin da kuka turo, musamman waɗanda jiya suka turo ana filin fatawa. Insha Allah yau malam zai fara amsa musu, sai kuma daga bisani mu buɗe muku layin waya. Fatan mu lokacin da aka buɗe layin waya a yi ƙoƙarin jin mu ta wato waya, ba sai an ji murya mai kira ba, sai ya ji murya ta akwatin talabijin ba. Malam, tambayar da zamu buɗe, bawan Allah ne yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, iyaye na sun rasu, me ya kamata in yi musu don Allah? Sannan malam, na taɓa yi wa mahaifina wata magana da bai ji daɗi ba, amma tun a lokacin na bashi haƙuri, haka ita ma mahaifiyata ta bashi haƙuri, amma abin yana damuna yanzu.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai haƙƙin iyaye. To idan iyaye suka rasu, to ɗansu yana ɗaya daga cikin hanyar da aikinsu zai ci gaba da zuwa gare su, ta hanyar yi musu addu'a da yake yi da kuma yi musu sadaka da kuma ma duk kyawawan ayyuka da ya yi zai zamanto suna kan yana kan mizanin su iyayen. Idan mutum ya shiga cikin kabari ba zai iya nema ma kansa gafara kan abubuwan da ya yi ba. To amma in yana da ɗa da yake nema masa gafara, sai ya zamanto tamkar shi mahaifin yana nan yana istighfari ne. To sannan kuma sadaka shi ma wannan bil ijma tana kaiwa ya zuwa gare shi. A sadaka sawa'un wadda yake za a cinye ta a lokacin ce ko wadda yake za a yi ta mai gudana, kamar a haƙa rijiya wadda take bayar da ruwa, kamar a yin gida wanda zai zamanto an sanya mabukata a ciki a matsayin waƙafi, da ko dasa bishiyoyi waɗanda suke bayar da inuwa ko wanda suke bayar da kayan itatuwa waɗanda za a ci, ya zamanto an yi sadaka da su. Duk wannan hanyoyi ne na mutum da zai kyautata lada ga iyayensa. Haka zalika idan mutum za a iya musu hajji, za a iya musu umra, ko mutum ya da kansa ko ya biya wani ya musu. Dole suna daga cikin abubuwan da ake yi ma mamaci bayan ya rasu, har iyaye bayan sun rasu. Haka zalika ci gaba da sada zumuntar da ba zai yi a sayar da ita ba, a sada ita ba sai da su, wato waɗanda dama ya saba yana kyautata musu saboda dangantakarsu da iyayen da kuma irin abokan iyaye waɗanda suka yi mutunci suka yi zumunci da su, a ci gaba da sada zumunci su. Wannan duk yana daga cikin wannan, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin birru nagarta ga iyaye shine ka sadar da ahlu wuddi abika, wato ma'abuta na wato soyayyar mahaifi. Wani mutum Abdullahi bin Umar an ga suna tafiya hajji, sai ya haɗu da wani wato baƙauye, sai Abdullahi bin Umar ya sauka daga kan jakinsa ya bashi jakin ya hau, rawaninsa wanda ya sa don saboda ya kare shi daga zafin rana ya kwance ya bashi ya ɗaura. Gashi ba ƙauye ne, sai mutanensa suka tambaye shi wannan wane ne? Shi ne sai ya cewa wannan mahaifinsa ya kasance abokin Umar ne.
To shi yasa kaga ma ba ma wai mahaifin da yake abokin Umar ɗin ba, dan mahaifin, amma ya girmama shi saboda tunawa da irin yadda wato alakar mahaifinsa yake tare da nasa mahaifin.
Ɗan ƙwarai.
To haka ya kamata a ringa dangane da kuma abin da ya faru tsakaninsa da mahaifi, ya yi masa abin da yake ya saba masa, tunda ya nemi gafararsa, to kada ya bari abin ya ta damunsa, sai dai ya ci gaba da a koyaushe ya tuna wannan, ya wani aiki na gari, ko ya roƙa masa gafara Allah, ko ya sadaka domin ta zamanto masa kafara kan wannan abin.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da kyautata ma iyayenmu wanda suke rai, wanda kuma suka rasu Allah ya azurta mu da ci gaba da yi musu addu'a da abubuwa da za su amfana da su, ya gafarta mana da su baki ɗaya.
Amin. Amin, amin. Na malam, sai mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya ta ita ce na ji wani mutum yana cewa wai duk wanda yake son ya yi aure ya ringa karanta wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Malam, menene ma'anar wannan karatun kuma sannan ya halatta in dinga yi? Shine tambayar ta.
Eh to a Alƙur'ani ana roƙon Allah da shi, yana daga cikin wasila, tsani ce, sannan kuma rahama ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Na'am.
Muna saukar da abin da yake waraka da kuma rahama ga muminai a cikin Alƙur'ani. Saboda haka babu laifi mutum ya tawassuli da ayoyin Alƙur'ani domin neman biyan buƙata ko domin neman saukar rahama. Ita ma'anar wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah Maɗaukakin sarki ne yake ce ma Annabi Musa na jefa maka soyayya daga gare ni.
Na'am. Mm.
Wato wannan soyayya da ta sa duk wanda ya ga Annabi Musa sai ya ji yana son sa.
Mm.
To da wannan abu ne wanda yake a takdiri na Allah jalla wa ala da ya ba da labarin cewa ya yi wannan ga Annabi Musa. To babu laifi idan mutum yana so ya samu ya tawassuli da wannan ayar kan shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya jefa masa soyayyar bayan Allah, wanda zai sa wato ya samu wannan soyayyar wajen aure ya nema.
Na'am. Na'am. Mm.
Amma an san ba wannan ce hanyar neman aure ba, tunda in baka san wanda zai so ka ɗin ba, na kirkin ne ko ba na kirki ba.
Na'am. Sai an. Na'am.
Shi dai aure in za ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu shine istikhara.
Gaskiya ne. Mm.
Idan mutum ya himmatu akan zai yi wani al'amari muhimmi, to kuma aure yana daga cikin muhimman al'amura, sai ya sallah raka'a biyu ya addu'ar istikhara.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Amma babu laifi domin neman janyo wato soyayyar bayan Allah gare ka, idan kai tawassuli da wannan niyyar, ka karanta, ka ringa ka yawan karanta ayar ko a cikin sallarka da kake ta nafila, in ka karanta wata sura ka biyar da ita da wannan ayar, tunda ya halatta ka gwama surori ko ka gwama aya sura da wata aya, ka yi ta wannan ayar a cikin sallah da niyyar cewar, kuma ka yi addu'a a cikin sujada kan cewa Allah kai ma ya sanya maka soyayyar bayan Allah na kirki.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Amma ka rinka taqidi, a rinka taqidi da na kirki, kar ya zamanto shaidanu su zo su dumfaro mutum, ya su zamanto masa fitina.
Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Na'am.
Na yana cikin masu wanda Allah ya jarabce su da rashin aihuwa su dinga Allah ya ba su ɗa kowane iri ne, kamar akwai matsala kenan irin wannan addu'ar.
Eh ƙwarai, a ƙayyade da cewa kamar yadda Annabi Zakariya ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani zurriya mai tsarki daga gare ka.
Na'am. Mm. Na'am.
A rinka ƙayyadewa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Na'am.
To a masu kallo, lokaci yayin insha Allah da za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka, da fatan za a kiyaye dokar shigowa. Shine lokacin da ka juya ka ta shigo sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka ka yi tambaya kana jin mu ta waya. Daga bisani sai in ka gama tambayar sai ka kashe waya sai ka dawo jin mu ta akwatin talabijin. Kamar yadda aka saba, lambar da za a kira mu a filin na fatawa ita ce 09028888835, wanda za su kira daga ƙasashen makwabta kuma sai su ƙara 002349028888835, sai mun ji daga gare ku. Malam, mai tambayar take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan za mu yi sallah da mijina ya ya kamata mu tsaya? Za mu jeri ne ko kuma ɗaya yana ko kuma shi yana gaba ni ina baya? Sannan kuma idan wani zai ja mu sallah a gidan ya ya kamata mu yi? Idan an samu wani mutum na uku zai ja mu sallah ya ya kamata mu yi sahuni da mijin nawa?
Eh, idan ke da mijinki ne, idan mace ce ita da mijinta kadai, to mijinta ita macen za ta tsaya a bayansa sosai, ta sahu a bayansa yadda zai zamanto ko da ta yi ruku'u da sujada ba za ta taba shi ba.
Na'am.
Akwai masafa tsakaninsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da Anas da ɗan uwansa da kuma Ummu Sulaim mahaifiyarsu. Ya sa Anas da ɗan uwansa a bayansa suka yi sahu, sannan ita Ummu Sulaim ta yi sahu a bayan su Anas. To haka yake, haka ake sahun mace idan tana sallah da namiji shi kaɗai da mijinta, sai ta tsaya a bayansa. Idan kuma wani mutum ya zo, to da mijinta zai ba su sallah. Inda wani mutum ya zo gidan mutum, to ai shi miji shine zai yi sallah, mai gida shine yake sallah, sai idan mai gida ya bashi izini. To in ya bashi, in ba ma wannan bakon izini ya musu limanci, to shi zai tsaya a hagu da mai gidan, shi kuma mai gidan ya tsaya a dama da shi mai yin da shi bakon wanda zai limanci. Ita kuma matar gidan sai ta tsaya a baya.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malamin mai tambaya ke cewa yakan farka a bacci sai ya ga abin da yake najasa ne a jikin wandonsa, kuma shi ya tabbatar bai mafarki ba, to dole sai ya yi wanka?
Eh, in dai ya ga ruwa sai ya yi wanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ma'u minal ma. In ya ga najasa kuma wannan najasar ko ya ga danshinta ko kuma ya ganta daga ta riga ta bushe da alamar wannan tana da sifar irin kauri ko yauki in aka sa ruwa irin na fitar najasa, to zai yi wanka daga baccin ƙarshe wanda ya yi. Zai yi bacci a baccin tunda bai tuna koyaushe ya mafarkin ba, to sai duba wani bacci ne ya yi na ƙarshe. Idan ya gani ne da safe, to a baccin dare zai yi. Idan kuma ya gani ne da rana, kuma ya san ya yi bacci da rana, to sai ya yi wanka ya rama sallar da take tsakanin rana zuwa lokacin. Idan kuma sai da rana ne ya gani kuma ya san bai yi bacci ba da rana, to sai ya yi wanka ya rama sallolin da suka yi da sallolin da ya rasa su daga baccin da ya na ƙarshe. Saboda haka in ya yi sallar asuba zai rama ta, sannan ya rama in bayan azahar ne ya gani zai rama azahar, asuba da sallar azahar.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Ita kuma wannan cewa take, malam, ya kamata mace mai azumi ta yi kwalliya?
Eh, to ba abin da zai hana ta yin kwalliya. Mace mai azumi ba abin da zai hana ta yin kwalliya, sai dai idan mijinta, sai dai idan akwai tsoron cewar wannan kwalliyar za ta sa mijinta wato ta tayar masa da sha'awa har ya neme ta, ya zamanto azuminta an karya azumin, musamman in na Ramadan ne na tilas, to sai a guji wannan. Tunda kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa, wane ne daga cikin ku yake da ikon mallakar sha'awarsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Don haka sai a yi ihtiyadi, a yi taka tsantsan, a guji abin da yake zai motsar da sha'awa a lokacin da ake azumi. Amma dai asali halal ne, sai dai kawai idan ana jin tsoron wannan barnar to sai a bar shi.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malamin cewa assalamu alaikum malam, ina yawan tafiye-tafiye, sannan wani lokaci nakan so in yi sallah a cikin mota, to amma a motar akwai matan da ba sa rufe gashin su don ba ma musulmai ba ne, to zan iya yin sallah a cikin motar?
To ai idan mace bata rufe gashinta ba tana waje, ai ba za ta yi tasiri akan sallar ka ba.
Na'am.
Sai dai ka ɗauke kanka, ka ɗauke ganinka daga kallonta. Shine abin da yake wajibi, tunda gashin mace al'aura ne, bai halatta ka kalli wadda take bata halatta a gare ka ba ko kuma wadda take muharramarka. Amma wannan ba zai ta ko da kana sallar kuma tana gabanka kuma ya zamanto kana satar kallon gashin nata, baka kyauta ba, ka yi ba daidai ba, amma dai sallar ka tana nan.
Na'am.
Bata wannan baya bata sallah.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Cewa assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya wani lafiya. Malam, ina so a ja hankalin shugabanni, yana koyarwa a makaranta shekara 8, ba a taɓa ƙara mai albashi ba, duba da yadda rayuwa ta yi tsada. Allah ya mai da malam gida lafiya. Cikin tambayar da suka ina ganin wannan ba fatawa bace, ya nemi a yi ma jagorori nasiha na ɓangaren su da suke kula da su a aikin.
Ta ya danganta wace irin makaranta ce, ta hukuma ce ko ta mai zaman kanta ce. Almuhim dai dole a kula da haƙƙin ma'aikata, a kyautata in ana so su ma su kyautata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'aikata su ne suke da amanar tarbiyyar masu tasowa.
Na'am.
A ƙasashe waɗanda suka ci gaba, wanda suka san ƙimar ilimi, Su albashin ma'aikaci, albashin malamin makaranta ma har yana fin na minista.
Mm. Minista. Na'am.
Akwai ƙasar Norway,
Na'am.
a wata da ministan harkokin waje ce, to suka haɗu da wani daga cikin manya na ƙasar nan bayan shekaru, sai yake tambayar ta yanzu bayan ta yi murabus daga minista yanzu wani aiki take?
Mm. Na'am.
Sai ya ce tana koyarwa ne a makarantar primary.
Na'am.
Ya ce a makarantar primary, daga minista kin koma koyarwa a makarantar primary? Sai ta ce ai albashin da ake bata a matsayin malama a makarantar primary ya fi albashin da take ɗauka lokacin da take minista.
Allah iko. Na'am.
Kaga to duk ƙasar da take irin wannan, kaga ta ba ma ilimi muhimmanci, dole kuma ta zamanto daban.
Gaskiya ne.
Shi yasa ita ƙasar Norway tana daga cikin ƙasashe da wato abin nan suka samu a ci gaba ta fuskar ilimi sosai.
Na'am. Ci gaba. Mm.
Saboda haka mu ma muna so mu dole mu kamanta, tunda ihsani sakamakonsa a yi ihsani. In ana so malamai su yi ihsani to a kyautata musu suma.
Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan cewa take, assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, menene hukuncin shan maganin baki da kuma na farin jini?
To duk da magani, in dai magani an ɗauke shi ta fuskar halal ne, ya halatta. Al'ain, maganin baki al'ain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne kambun baka, kuma an koyar da yadda za a yi wanda wannan abin wanda ya kama wanda kambun baka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wato ya wanke cikin zaninsa, sannan ya yi wanka, sannan a kwarara ma wanda abin ya same shi, a kwarara masa ruwan a jikinsa.
Mm. Na'am.
To wannan hanya ce ta shari'a.
Na'am.
To duk kuma wata hanya wadda take bata saba shari'a ba na magani ya halatta a yi.
Mm. Na'am.
Amma dangane da farin jini, shi ma to ban san shi wannan ban san wani abu wanda ya zo ba wanda za a ce ga wani magani da ya zo a cikin sunna na farin jini kamar yadda aka samu na kambun baka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma in masu magani din suka kawo cewa ga maganin da yake kawo farin jini, to sai a ce ku kawo maganinku sai a gani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aridu alayya ruqakum, ku bijirar da irin tawaidar da kuke yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Ya ce la ba'asa bir ruqya ma lam takun shirka, babu laifi a yi ruqya in dai ba shirka ba ce. To in aka duba irin maganin da aka ce suka ce suke da'awar yana kawo farin jinin, idan babu abin da yake ya saba ma alkur'ani da hadisi a ciki, to ai sai a yi, tunda asali dama Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a nemi magani.
Na'am. Mm. Na'am.
To kuma shi kansa din, to wannan za a iya yi in dai ta hanya ce wadda take shari'a ta yarda da ita.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan cewa take, assalamu alaikum warahmatullahi, malam barka da warhaka. Da Allah malam, ina tambaya, mijina ne kullum yana yin fitsari a tsaye. Ina so in san hukuncin shi yin fitsarin, ina so in san hukuncin shi yin fitsari a tsayen. Na gode, Allah mayar da malam gida lafiya.
Babu laifi yin fitsari a tsaye idan dai muddin dai fitsari a tsaye din ba zai rinka inda yake fitsarin ba zai sanya shi na tartsatsi yana ɗiga a cikin tufarsa ba.
Ɓata mai tufa. Na'am. Mm.
Tunda shi fitsari wato mutum ya tsarkake kansa ya kuma a killace jikinsa da ya killace fatarsa da tufafinsa daga fitsarin ya rinka taɓa shi, wannan wajibi ne.
Na'am.
Rashin yinsa shine yake sabbaba azabar kabari.
Subhanallah.
Amma in dai har a tsaye din yake yi, to ya tabbatar kan cewa yana killace, yana kare tufarsa da jikinsa inda fitsarin ba zai tartsatsi a kansa ba.
Mm. Da jikinsa, na'am.
In yayi wannan babu laifi akan haka.
Na'am.
An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wata bola shara wato ta waɗansu mutane, sai ya yi bawali a tsaye. To wannan hadisin Huzaifa yana cikin Bukhari. To wannan saboda kamar yadda malamai suka ambata hikimar yin wannan saboda bola ce, in ya tsuguna za ta iya ɓata masa kaya.
Na'am. Kaya, na'am.
Kuma inda yanayin bola take waje ne wanda yake mai laushi, ba wanda yake tsandauri ba, wanda zai rinka yin tartsatsin wato bawalin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Bawali, na'am.
To saboda haka yi a tsaye din wani lokaci yakan akwai hikima akan yinsa fiye da in an yi a tsugune.
Na'am.
Akwai kuma lokacin da ya zamanto yi a tsugune din shine yafi, kamar in waje ne wanda yake mai tsandauri, kuma waje ne wanda yake shi kaɗai, to wannan yana taimakawa akan ba fitsarin ba zai tartsatsi a jikinsa ba, sannan kuma zai iya sakewa ya rihi ma ya fita daga jikinsa da cikin sauƙi.
Na'am. Mm. A jikinsa ba, na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Mai tambayar gaba take cewa assalamu alaikum malam, menene bambanci tsakanin maniyi da maziyi?
Bambanci tsakanin maniyi da maziyi yana bayyana wajen namiji ne.
Na'am.
A maziyi yana zuwa ne farkon sha'awa, kuma shi ba shi da kauri.
Mm. Na'am.
A duk da yake yana da yauƙi shi ma, sai dai yauƙinsa bai kai yauƙin maniyi ba.
Na'am.
Shi kuma maniyi fari ne, kuma yana da wari kamar warin ƙulli ko warin furen fulawa, kuma yana da yauƙi sosai.
Mm. Ok, na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan mai tambayar take shigo yanzu yanzu take cewa assalamu alaikum, ina ga kawo muna da waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin wayar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To bismillah, barka da zuwa filin fatawa.
Yawa, barka da ina malam, barka da wani.
Na'am.
Yawa, assalamu alaikum.
Na'am, malam yana amsawa.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Malam, ina da tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Na'am. Eh, wai da Allah zai yi mutum ya yi tawassuli da addu'ar mutumin kirki, ya ce wani kai ma addu'a saboda ina da buƙata kaza.
To insha Allah za ka ji amsa. Akwai wata tambayar?
Eh, wannan shi ne tambayar da nake da.
Na'am. To malam Shu'aibu daga Neja ko daga wace jiha?
Eh, daga Neja, daga Neja, lalle ka gane.
To to yayi malam Shu'aibu, insha Allah, insha Allah. Za ka ji amsa a wajen malam.
Yawa. Amin.
To mun gode sosai. To za ka ji amsa a wajen malam insha Allah. Na'am. Malam, wannan tambayar da ta shigo kafin waya cewa take ina yi wa malam fatan alkhairi, ina da tambaya.
Amin.
Malam, menene hukuncin direba musulmi da yake ɗaukan giya?
Direba musulmi da yake ɗaukan giya, da yake dakon giya, wannan yana daga cikin laifuffuka kaba'ir, manyan zunubai.
Dakon giya za a ce ko? Yawwa, na'am. Na'am.
Suna daga cikin wanda Ibn Hajar al-Haytami ya ƙirga su a cikin littafinsa al-Kaba'ir.
Na'am.
Tunda tsinuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutum 10 a wato da a wajen a kan giya, daga ciki har da wanda ya dakonta.
Mm. Mm.
Saboda wanda yake tuka motar da ake ɗauke da giya dakonta yake yi, don haka wannan zai zamanto ya shiga cikin waɗanda la'anar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa a kansu, wal i'adhu billah.
Na'am. Na'am.
Wajibi ne wanda yake haka ya tuba, kuma in wannan sana'arsa ce sai ya nemi canji.
Na'am. Allah ya saka da alheri. A malam sai malam Shu'aibu da ya shigo daga jihar Neja yake cewa malam mutum zai iya yin wani nau'i na tosili, amma bari mu amsa Abdulrahman kafin nan. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am malam Abdulrahman.
Malam, da fatan an yi da lafiya, kuma ina yau malam fatan alkhairi.
Malam yana amsawa, alhamdulillah.
Amin.
To bismillah.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Abinda Malam Abdulrahman zai yi shine ya rage sautin talabijin ya ji mu ta waya ko ya sa TV a mute. In ya gama tambaya sai ya buɗe.
Alhamdulillah malam, ina wa malam fatan alkhairi.
Amin, na gode.
Masha Allah. Malam, da Allah ina tambaya ne akan ni ina harkan POS ne. To tambaya ta kuma shine akwai ina bakin kasuwa ne, sannan akwai mutanen da suke cikin kasuwa, wani lokaci wani zai bugo min waya sai ce mun ga akawun number na Allah na turo maka ka samu 150,000, in na tashi fitowa ta kasuwa zan fito maka da shi kuma in zo in baka ladan aikinka.
Mm. Mm.
To idan na tura kuɗi, maimakon da yamma idan ya fito ya bani farin kuɗi sai ya bani caji na, to sai ce min yau aikin da ya yi yawancin duk transfer aka masa akawun da shi.
Mm.
Sakamakon ya bani wannan kuɗi cash ɗin, to sai ya sake min transfer wannan kuɗin nawa, sannan kuma sai ya bani caji na ₦1,000 ko kuma 500.
Mm. Mm. Na'am.
Yauwa, kuma mun yi magana ne shi akan cewa ga akawun number na sai kaya a Kano haka, tura mun wannan kuɗi, idan na fitowa ta kasuwa zan kawo maka cash.
Cash. Mm. Mm.
To lokacin da zai fito din kuma, maimakon ya fito min da cash, to sai ya zo ya ce mun wani sai ya bani cash rabi, ya sake mun transfer kuma rabi.
Mm. Transfer rabi. Mm.
Wani kuma sai ya ce mun kasuwar da ya yi bai samu kuɗi cash ba, yawancin masu sayan kaya a wajen sai transfer suka masa, kuma ka tura mun kuɗi 150 akan zan fito maka da shi.
Transfer suka mai. Tambayar ta fito. Mm.
Saboda haka sai ya sake mun transfer wannan kuɗin.
Na'am.
Tamam.
Sannan kuma sai ya bani ladan aiki na da na masa.
Mm.
To wannan abin ina yin sa, amma kuma yana ɗan ɗaure min kai, shi yasa nake wurin tambayi malam.
Na'am.
So tari na ga yana ɗan maganganu akan harkar POS din, shi yasa na ce duk da Allah ya sa malam ya dawo filin fatawa, insha Allah zan masa wannan tambaya na ci.
Mm. Na'am. Ya Malam Abdurrahman, akwai matsala ɗaya ma da ka tsallake ko wannan jinkirin.
Shin hakan ya halatta ne?
Wataƙila wani tun ƙarfe 11 rana za ka tura mai, sai ya fito ƙarfe 6 ko 5 ya baka.
Na.
Ai shi ma ya kamata ya tambaya kai ko?
Na.
To shikenan, ba matsala, yanzu dai bari a yi wannan da take ita ce matsala ta farko, insha Allah za mu yi ta.
Na.
Malam, mu fara da Malam Shu'aibu da ya fara shigowa daga Neja, yake cewa mutum zai iya neman addu'a daga wajen, ya yi tawassuli da neman addu'a wajen mutumin kirki, ya ce mishi wane kaman addu'a akan buƙata kala kaza, ko kuma baya cikin ma tawassuli shi wannan?
Eh, mutum zai a yana cikin tawassuli daga alama.
Na'am.
Ai shi tawassuli ko da kai tawassuli da sunayen Allah jalla wa'ala da sifofinsa, ko kuma na biyu kai tawassuli da kyawawan ayyuka, na uku kai tawassuli da addu'ar mutumin kirki.
Na'am.
Dama su ne nau'o'i guda uku na tawassuli da malamai suka ambata, malaman aqida.
Na'am.
A asali akan yin tawassuli da addu'ar mutanen kirki shine tawassulin, shine addu'o'in da sahabbai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu.
Mm.
Kamar matar da take farfadiya
Mm.
da ta roƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta yi masa addu'a Allah ya yaye mata. Shine ya ce in kina so zan yi miki addu'a, amma in kika yi haƙuri Allah zai baki aljanna. Ta ce za ta yi haƙuri. Sai ta ce to amma ta yi mata addu'a kan kada ta rinka tsiraicewa, kada tsiraicin ta rinka bayyana in ta yi farfadiya din.
Mm. Allah. Na'am.
Kuma kamar Abu Musa al-Ash'ari ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ɗan uwansa addu'a, ya ce shi ma kuma ya yi masa addu'a.
Mm. Mm. Na'am.
Ga sunan dai a cikin sunna suna da yawa. Kuma dangane da don wannan asali ne mutum ya nemi addu'a daga salihin bawa, tunda an nemi addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babu dai wanda yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban salihai baki ɗaya.
Mm.
To amma ya nuna asalin zaka iya tawassuli da addu'ar wani wanda yake mutumin kirki.
Mm.
Kuma ga wanda ba annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu kan mu nemi addu'a a wajensa, kamar hadisin Uwais al-Qarani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗu da shi daga cikin ku ya roƙe, ya neme shi, ya roƙe shi, ya nema masa gafara Allah. Kuma lokacin da ya zo ya haɗu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu ya roƙe shi ya nema masa gafara Allah.
Mm. Na'am.
To kaga Uwaisul Qarani gashi dai koma bayan Sayyidina Umar yake a wajen salihanci da matsayi, tunda a shi tabi'i ne.
Na'am.
Sayyidina Umar kuma yana cikin khulafa'ur rashidin, a cikin al-mubashirin bil janna, amma ya zo ya nemi Uwaisul Qarani ya masa addu'a kan Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Saboda haka ya hala wannan nau'i ne na tawassuli da aka shar'anta shi.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, sai tambayar Malam Abdulrahman mai aikin POS, ya ce yana aiki a bakin kasuwa. Abokanan shi na kai sukan iya kiran shi a waya cewa turo mana kuɗi kamar naira 150,000, idan mun tashi fitowa kasuwa za mu baka kuɗinka da ka tura mana, sannan kuma za mu baka kuɗin aikinka. A ya ce mana wani lokaci abin da yake damun shi a wannan harka ta kasuwa shine za a iya gama cin kasuwa a fito sai a bashi rabi cash, rabi kuma a mai transfer, ko kuma ma wani ya ce shi yau kwastomominsa mu'uzami ba masu kuɗi hannu ba ne, masu transfer ne, don haka shi ma transfer zai mai.
Assalamu alaikum.
To amma bari mu amsa waya da take kan layi sai mu zo mu bashi amsa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Ibrahim.
Na'am, amma alaikum salam.
Na bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Ibrahim, ko zaka rage sautin akwatin talabijin ka je mu ta waya?
Assalamu alaikum, da fatan malam ya zo lafiya.
Malam ya zo lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina da tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Ina da iyali ne mata biyu zuwa uku a gidana.
Mm.
To yanayin cefane wani lokaci kowa sai da wataran kana da shi, wataran ba ka da shi.
Na'am.
To sai ya kasance duk lokacin da ka samu abubuwan yakan faɗo a kan wasu ne. Sai suke ganin kamar su ana musu mugunta, ba a kawo cefane ne, to sai a sa a girke su.
Mm.
Inda cefanen duka za a yi ne gaba ɗaya, za a haɗa a je a gidan.
Mm.
To wani lokaci kuma ita duk yadda take son ta maka kuma haka za ta maka.
Mm.
Sauran wani lokacin kuma ba za ta maka yadda kake so ba. Don haka sai kullum su dinga masifa suna Allah ya isa, ana musu kaza, ana nuna musu fifiko a kan cefane.
Ba gidansu daban daban, gida ɗaya ne tukunya ɗaya ake dafa, in an gama a raba ba kowa nashi.
Mm. Na'am.
Da fatan malam zai koma gida lafiya.
To insha Allah, Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah ya mai da malam gida lafiya. Za ka ji ƙarin bayanin mu. Na'am, malam shi mai POS yake cewa wani lokacin aka zo sai a mai transfer kaɗai. Na haifar da sabuwar matsala, amma sai mu tsaya akan matsalar da ya tambaya akai saboda wannan. Na'am.
Wato gaskiya akwai iskali, akwai rikici, saboda in ya ce a tura ma wani kuɗi bayan kuma ba kuɗinsa ba ne,
Mm. Mm.
daga kuɗin mai POS ne, ya karɓi bashi a wajensa.
Na'am.
To kuma ya haɗa da neman a yi transfer.
Mm.
To wannan neman a yi transfer ijara ce, wato aiki ne ya ce a yi masa wanda zai biya kuɗi.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka in ya tashi, in ya zo zai biya kuɗin da aka yi masa transfer, sannan kuma ya biya shi ladan transfer da ya yi masa.
Mm.
Zai biya shi bashin kai da ya karɓa, sannan ya biya shi kuɗin transfer.
Na'am. Farko in ya karɓi 150 zai ba shi 500 ko 1000 hasabin dai yanda al'adar transfer.
Al'adar ta kama.
Na'am. Mm.
To idan mushkilan a cikin wannan shine akwai haɗawa tsakanin bashi da ciniki, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana salafun wa bai', tunda ba kuɗinsa ba ne.
Na'am. Mm.
Inda kuɗinsa ne a wajen mai POS ɗin, ko kuma ya turo masa kuɗin a cikin akawun ɗin, sai ce bari in turo maka kuɗi, na yi buƙata zan ce ka tura ma wani a cikin akawun inda babu bashi.
Mm. Mm. Na yi buƙata zan ce ka Mm. Na'am.
In babu bashi babu iskali, aiki ya yi masa kuɗin transfer sai ya biya shi lada.
Mm.
Amma in akwai bashi, gaskiya wannan mu'amalar ba ta halatta ba, don ya zamanto salafun wa bai, bashi da ya haɗu da ciniki.
Mm. Ciniki.
Tunda zai zamanto watakila abin da ake biya na transfer inda kuɗinsa ya zo ya kawo, watakila bai fiye biya 500 ba, amma tunda ba kuɗinsa ba ne, ya daga kuɗin shi mai POS ne zai bayar, watakila sai ya ƙara masa, tunda zai ce ai yayi masa haƙuri sai da ya fito daga kasuwa sannan ya kawo masa kuɗi.
Mm. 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 POS ne. Mm. Mm. Daga kasuwa.
To wannan jinkirin da aka samu da har ya ƙara masa kuɗi aka yi ta zama riba.
Mm. Na'am.
Shi ne dalilin da ya sa aka hana wato ciniki a haɗa shi tare da bashi, saboda ba za ka san abin da yake shine ainihin ribar cinikin ba, ba za ka san kuma abin da yake shine aka biya ƙari akan bashin da aka bayar ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi yasa aka hana. To don haka a cikin irin wannan mu'amalar sai a guje ta a cikin masu mu'amalar POS. Inda har za a yi wa mutum, in mutum zai nemi a yi masa irin wannan hidimar, ya turo ma mai POS ɗin kuɗi.
Na'am.
In ya so shi mai POS ya tura kuɗin da duk abin da zai yi na aikin hidima, yanda zai zamanto bashi bai shiga tsakani ba.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, sai Malam Ibrahim shi shawara ina jin yake nema kuma da jan hankali, yake cewa yana aure da mace sama da ɗaya, amma ga Malam Lawan ya shigo, bari mu amsa shi sai mu dawo Malam Ibrahim. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, ya aiki?
Na'am, Sheikh Malam Lawan, barka da dare. Alhamdulillah da godiya.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Malam yana amsawa.
Amin.
Ina ƙara miƙa ta'aziyya na na rashin mahaifiya
Na'am.
Amin.
hajiyanmu.
Amin.
Amin.
Sai ku yi ta sa ta cikin addu'o'i, shine gatan da mamaci ke buƙata.
Sannan ina eh
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Ina
Amin amin.
Amin.
miƙa farin ciki da samun namban yabo da malam yayi.
Na'am.
Masha Allah.
Na gode. To madalla.
Tambaya ta shine a wajen malam akwai na? Tambaya ta gurin malam shine yanayin magani da mata suke amfani da shi na family planning ɗin nan.
Na'am.
Wasu za ka ji suna cewa jini yana tsaya musu wanda har lokaci zai je na zuban shi bai zuba ba.
Mm. Mm.
Sai ka ga sai ya ɗauki lokuta da yawa sannan ya zuba.
Mm.
To shine nake so malam ya ƙara yi mana ƙarin haske game da wannan matsala.
Na'am. Na'am. Da yanda mace za ta yi ibada a wannan halin kenan.
Allah ya saka da alheri. Allah
To insha Allah.
eh na'am, mace za ta iya yin ibada a wannan halin duk da ba zuba, kamar tun da ƙarshen watan yayi, madadin a ce ya zuban bai zuba ba.
Mm. Mm. Sai ya ƙi zuwa. Sannan na biyu, lokacin ɗaukewan shi zai iya yi ya ƙi ɗaukewa. Wani lokaci sai ya yi tazarce, duk dai ya danganta daga mace zuwa mace.
Na duk yana na'am, duk yana iya kasancewa.
To insha Allah. Eh, to zaka ji fatawan malam akai insha Allah.
Yawwa, ina yi ma malam fatan alheri,
Amin.
Amin.
Allah ya maida malam gida lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Amin.
Amin amin
Amin.
Na.
amin Allah. Jazakumullahu khairan. Na'am. To malam yake cewa yana da mace sama da ɗaya, Sannan yanayin rayuwa, in aka fito wataran akan samu abu mai yawa, wani lokaci kuma a samu matsakaicin abu. To zai iya faruwa yau a girkin wancan Allah ya kawo buɗe an yi cefane mai gwaɓi, sannan wani lokaci a sake dawa ana ɗakin ta kuma Allah ya kawo wani buɗin. To wannan ya faru da yawa, sai mata suke ganin kamar wani tsari ne daga wajen shi, rashin adalci ne, duk da abincin a gida ɗaya ake haɗawa a dafa a raba a ba kowa ya ci, amma suna ganin kamar ita an mai da ranar ta wata special day ce, wata rana ce ta musamman. To kusan abin yana damunsa, ke neman wani jan hankali malam zai yi kuma wata shawara za a bashi.
Eh to shi dai wajen adalci akwai abin da mutum yake da iko a kai, akwai abin da mutum ba shi da iko a kai.
Na'am.
Abin da yake da iko a kai zai yi, abin da kuma ba shi da iko a kai ba zai yi ba.
Na'am.
Idan abin da cefanensa tsarin gidansa shine cefane yana rataya shi da gwargwadon samunsa ne, to shi kenan wannan bai kamata ya zamanto abin da zai kawo a rashin adalci tsakaninsa da tsakanin matan ba. Wanda duk Allah ya sa a lokacinta aka sami yalwa, to wannan rabonta ne.
Na'am.
Kamar a lokacin da kamar yadda ya zo ne a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutane in suka tashi yin kawo gaisuwa da kyauta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su rinka kardado suna harin lokacin ranar da yake wajen Nana Aisha.
Na'am. Na'am.
To sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu adalci, a cewa mutane kamar yadda suke kawo kyauta a ranar Aisha su kawo kyauta su ma a ranar su.
A ranar su, na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓan musu wannan magana tasu ba, tunda ba abu ne wanda yake da iko a kai ba, kuma ba abu ne wanda yake zai lizumta ma mutane a ce su yi haka ba.
Na'am.
Adalci kai miji shine aka ce ya yi ma matansa, ba a ce akan waɗansu abin da waɗansu za su yi a ce su ma sai sun yi adalci ba.
Na'am. Na'am.
Don haka shi ma wannan in tsarinsa ne a haka zai iya faɗuwa a lokacin kowace.
Na'am.
Zai iya faɗuwa a lokacin kowace cewa lokacin yalwarta ya zo. To ya dai yi ƙoƙarin cewar ya an san shi da yin adalci. Wannan shine zai sa su akan kansu su gamsu cewa wannan abin da yake yi abu ne wanda yake zuwa yake yi, domin za su ga ya faɗo a cikin ranar kowace daga cikinsu. Ya ji tsoron Allah kar ya keɓance wata ya ce ita ce zai rinka yi mata wannan.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Ina ganin kusan tambayar Malam Lawan ita ce tambayar ƙarshe da shigo a waya. Yake cewa malam, mata da suke shan maganin tsarin iyali wani lokaci al'ada takan musu wasa ko lokacin ta zo sai ta ƙi zuwa, yaya hukuncin ibada a nan? Sai na ƙara mai da cewa takan zo kuma lokacin ta ya ƙare ita kuma ta ƙi tafiya da dai sauransu abu ya danganta daga jikin mace zuwa mace irin tasirin da wasu daga cikin magungunan ko tsarukan suke yi. Wani ƙarin bayani za a mai?
Eh to wannan shi irin magani da yake kawo tazarar haihuwa, malamai sun yi fatawa akan cewa babu laifi a kansa idan buƙata ce ta sa aka yi amfani da shi, ko mace tana so ta samu hutu ko ta samu a tsagaitawa da haihuwa ɗin ko dogon zango tsakanin haihuwa da wata haihuwa.
Na'am. Na'am.
Duk wannan malamai sun ce ya halatta.
Na'am.
To idan ta yi amfani, ya kamata yayin da za ta yi sai ta amfani da tsari wanda yake zai zamanto ba zai rinka jirkita mata yana wahaltar ita wajen sha'anin ibadarta ba. Amma idan har abin ya zo, to shikenan za ta ɗauki hukunci ne irin yadda ya zo mata.
Na'am.
Idan shi hukuncin jini yana hana sallah idan ya zo, in bai zo ba kuwa ko da lokacinsa ya zo, wannan ba zai hana ta ta yi ibada ba, tunda shi hukunci yana juyawa ne tare da sanadinsa, sababinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka idan ya juyo a lokacin al'adarta ya zo kuma ya ƙi zuwa saboda ta yi abin family planning, wannan za ta ɗauki kanta a matsayin mai tsarki ce.
Na'am.
Haka zalika idan ya zo a lokacin ɗaukewarsa bai ɗauke ba, to za ta ɗauki kanta ita ma in za ta iya tamyizi tsakanin jinin ta yi tamyizi, in ba za ta iya tamyizi ba to za ta yi hukunci da al'adarta. In ya wuce al'ada, abin da ya wuce al'ada sai ya zamanto wannan jini ne wanda rikicin al'ada shine ya kawo shi, sai ta ɗauke shi a matsayin jinin istihada. Ba za ta yi sallah, ba za ta bar sallah ba, sai ta rinka yin sallah, sai ta yi wanka yayin da ya zamanto jinin al'ada shine ya juya baya, kuma a Ta ci gaba da yin ibadarta a lokacin da jini wanda yake ba na al'adar ba shine ya ci gaba da zuwa mata.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Cikin tambayar da suke shiga yanzu yanzu, wannan bai Allah ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah mai da malam gida lafiya, kuma Allah ya saka wa malam da gidan aljanna.
Amin. Amin.
Allah ya haɗa mu tare baki ɗaya, amin.
Amin.
Tambaya ta a nan ita ce, malam, ina ne daidai saitin sitira ta mai sallah wanda in ka wuce baka wuce gaban mai sallah ba? Wala Allah ko tana son ta ce bai sa sitirar ba shi, ina za ka kirdada ka wuce?
Idan mutum bai sa sutura ba, bai halatta a wuce ta gabansa ba.
Na'am.
Bai halatta a wuce ta gabansa ba, sai idan ya zamanto nisan ya kai inda ba za a ce ya wuce ta gabansa ba. Kamar mutum yana cikin a katon farfajiyar tsakar gida, wani ya zo ya wuce ta can hanya ta can gaba, ba ma yadda ma za a ce akwai wani abu ba ma za a tsakaninsa da mai sallar ya zamanto kamar fage guda, to nan ba za a ce ya wuce ta gabansa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Amma in dai wato a ta gabansa ne wanda bisa al'ada za a ce wannan ya ratse ta gabansa, to wannan bai halatta ba a wuce ta gabansa matsawar ba a sa sutura ba.
Mm.
In kuma ya sa sutura, abin da ake so ya zamanto tsakaninsa da suturar gwargwadon yadda akuya za ta iya wucewa in yayi sujada, shine inda zai sa.
Na'am. Na'am. Mm.
Sunna ce mai ƙarfi cewa idan mutum zai yi sallah kada ya yi sallah ba ya sa sutura a gabansa ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Akwai wadda take tambaya akan matsala ta zamantakewa da mun nemi ta ɗan ƙara inganta rubutun, take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi. Malam, ni ce na kasa baiwa mijina haƙƙinsa da yake kaina sakamakon rashin bani nawa.
Amin.
Shi ne take cewa to malam, ina da laifi, ni kuma ina tsoron fushin Allah. A malam a taimaka min, in ba ni da laifi in haƙura in zauna. To har yanzu dai ma'anar tambayar ta ƙi fitowa da kyau, mun dai nemi da ta sake rubutu, amma dai tana magana kamar ya yi laifi ne kuma ta hukunta shi da hana shi wani haƙƙi nasa.
Na'am.
To tana da laifi tunda kamar ramuwa ta yi.
A'a, wato dan mutum bai ji tsoron Allah a kan ki ba, a kan mace ba, a kan wani, to bai kamata shi kuma ya ƙi jin tsoron Allah a kansa ba.
Na'am.
Sai dai shari'a ta halatta ma mace idan mijinta ya ƙi ciyar da ita, to ta hana kanta gare shi, tunda dama haƙƙinsa ne ya ciyar da ita, to ya hana ta ci, ya hana ta sha, sannan kuma ya zo ya buƙace ta akan buƙatarsa, to wannan ya halatta a gare ta wato ta ƙi har sai ya ciyar da ita tukuna.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Taƙi. Na'am.
Duk da yake wato abin da shari'a ta zo da hanyoyi da za a bi wajen maganin irin wannan, da bai kamata ba ya zamanto cewar wannan ya zo ya kawo turnikewar al'amura, ita shi ya ja layi ya ƙi, ita ma kuma ta ƙi, sai ya zamanto kan cewa dukkaninsu ba sa tsayar da iyakokin Allah.
Na'am. Mm. Mm.
To yayin da aure ya zamanto irin wannan, to dole a shiga a ga yadda za a gyara abun, ko kuma in ba zai gyaru ba a yi rabuwa.
Na'am.
Amma ba idan in ba wannan ba, ban ga dalilin da zai sa mace ta hana miji haƙƙinsa ba yayin da ya neme ta.
Mm.
Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam wannan cewa ke yayi sallar dare kuma yayi shafa'i da wutiri, da ya kwanta ya samu wata dama ya tashi sai ya manta yayi wancan wutirin, ya sake yin sallolin kuma ya rufe da wutiri. To yaya hukuncin wannan sallah? Amma ga waya mun samu, bari mu amsa sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da zuwa filin fatawa.
Na yi aiki a gajiya.
Alhamdulillah da godiya a nan guru. Na'am.
Malam, tambaya shine kamar yadda ake zuwa wurin aski da ake amfani da shi a sa gashi,
Mm. Mm.
sai a wanke shi daga baya gashi ya ƙara baki, ya halatta musulunci?
To za ka ji insha Allah fatawan malam akai. Dayi kum dai baki ne, ka amma ka san baki ne ko baki wulik?
Sai kuma tambaya na biyu. Eh, yauwa, eh.
To za ka ji insha Allah ya ake rina gashi da me ake rinawa.
Sai kuma tambaya na biyu.
Na'am.
In an yi haihuwa,
Mm.
kamar taron suna da ake na mata a gida, ya halatta musulunci?
To malam. To insha Allah za ka ji amsar da malam zai ba da. Na'am, Malam Muhammad daga wani gari?
Daga
To insha Allah za ka ji amsar da malam zai ba da. Aha, to mun gode. Na'am. Malam Muhammad yana tambayoyi guda biyu, wala Allah su zama su ne tambayoyinmu na ƙarshe a wannan filin fatawa, musamman cikin tambayoyin da aka bugo a waya aka yi. Duk da mun buɗe wata tambaya mai wutiri biyu a dare ɗaya, na ganin sai mu rufe da ita. Malam yana cewa a wajen aski salon ana rina ma matasa ko ana rina ma mutane gashin su da baƙin rini, yaya hukuncin wannan rina gashin yake?
Eh, mafiya yawan malamai sun ce makruhi ne a yi rini da baki, musamman ga wanda yake mai furfura.
Na'am. Furfura, na'am.
Sai dai a yi rini da kalar lalle ko kuma mai kama da kamarsa kamar ruwan ƙasa-ƙasa haka.
Lalle, na'am.
Amma baki, duk da an ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata kan cewa suna yi, amma mafiya yawan malamai sun tafi akan karhancinsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya umarni a tura gashin mahaifin Sayyidina Abubakar, ya ce wajen nibuhu sawad, ku guji baki, wato kada ku sanya masa, kada a rina gashin da baki.
Sosai. Na'am.
To wannan yawanci malamai sun ɗauke shi a matsayin wato karhanci.
Na'am.
A matsayin karhanci. Don haka dai barinsa ɗin shine yafi.
Shi ya fi. Na'am. To malam mai tambayawan wutiri biyu a dare ɗaya amma ya ce da mantuwa ya yi.
Eh, in bisa mantuwa ne babu komai. Al'asal ba a wuturi biyu a cikin dare ɗaya. In mutum kuma har kamar shi wannan da yake yayi wuturi biyu a cikin dare ɗaya, sai ya sake wani wuturin wanda zai zamanto masa wuturi, tunda in yayi wuturi guda biyu ya zamanto ba shi da wuturi, ya warware wancan wuturin.
Na'am. Ya warware, ya zama bai da. Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam a nan za mu dasa aya a wani filin fatawa na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani filin fatawan na gaba.
Alhamdulillah. Amin.
Wacce mai tambayar zamantakewa ta ci gaba da ƙoƙarin gyara tambayar ta, amma insha Allah ko a sati mai zuwa ne za mu amsa mata.
Insha Allah.
Ga masu kallo, wanda rige sai dai rufe tabarmar shirin saboda yanayi na lokaci.
Insha Allah.
A madadin shi babban malamin namu Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar OON da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da ke ɗaukan hoto, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sanar da ku ta kafar sada zumunta ta Facebook, Rabiu Ibrahim Yusuf da ke jagorantar shirin, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.